In ban mance ba, shi malamin nan mai tafsiri, a lokacin da Bin Usaimin ya tafi karatu gurin shi, Bin Usaimin, malamin Bin Usaimin ne, lokacin da ya tafi karatu gurin shi, ya ce a ƙauye da ya je sai ya same shi yana kiran akuya ya bata abinci a cikin ƙwarya. Bi ma'ana rayuwar 'yan ƙauye dai kawai haka yake rayuwar shi. Ta zo ta ci abinci, yana ba dabbobin shi abinci. Ya ce sai ji wani iri a zuci, ya taho daga nisan duniya ya zo karatu wurin wanda zai zo kenan wurin makiyayin awaki haka a gida, anya ko zai samu abin da yake so? Sai da yawan nan tunanin ya ce duka aka yi mai sannan zo aka gama komai. Lokacin da aka zauna aka fara ba shi darasi, sai istighfari, sai istighfari. Ya ce yadda ilimi ke fitowa daga bakin malamin, wato al'amari ne wanda yake kamar da ake cewa ilmu zinun li ahli, ilimi ado ne ga mutanen shi. Saboda mutum ne masanin usul fiqh, agalabin littafan shi dukkan usul ne da qawaidul fiqhiyya, yadda ake yin hukunci, ƙa'idojin da sai an haɗa su suke haɗuwa kafin ka iya samar da hukunci, ya san wannan ƙwarai. To ya ce tun lokacin kawai ya gane cewa wannan ya shaidan ya yi mai tunani mara kyau lokacin da ya fara ganin shi zai yi hukunci da shi da ido yadda ya gan shi da jinin wato ruwan 'yan ƙauye a jikin shi. Amma da ya fara bayanin ilimi sai ya gane wannan ba maganan ƙauye ba ne. In duka birni za su zo su taru gaban shi, wato ilimin shi ba zai ƙare ba saboda girman shi. To kaga wannan yana nuna mutum sifa takunu lil abdi annahu afdalu sifa takunu lil abdi, mafi darajar sifa kenan da take kasancewa ga bawa ilimi. Ya Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Wa minha, daga ciki kuma, anna Allah amarahum bis sujudi li Adam ikraman lahu lamma bana fadlu ilmihi. Wato yana daga ciki mun fahimci cewa Allah ya umarci su mala'iku ne su yi mishi sujuda lokacin da ilimin shi ya bayyana. Wato ku yi mai sujuda. To yanzu tunda kun kasa gaya mun sunayen waɗannan abubuwa, shi kuma na ce ya ba da bayani, ya ba da bayanin sunayensu, ku ba ku sani ba. To saboda wannan ilimin da yake da shi, duk ku yi mai sujuda. Wato lokacin da ilimin ya bayyana sai duk ya sa su su sujuda. Wa minha, daga ciki, annal imtihan lil ghairi idza ajazu amma imtahanu bihi thumma arafahu sahibul fadila fa huwa akmal mimma arafahu ibtida'an. Mun fahimci wani ilimi, idan kai tsaye kawai ka san shi abu ba tare da wahala ba, ba tare da an jaraba ka ba, ba zai yi ƙarfi da falala ba a wurinka da girmamawa ba a kan idan bayan da ka wahala ne baka gano shi ba sai aka gaya maka. Kamar yanzu malami ya shigo aji sai ya hau gaya ma ɗalibai ilimi kawai, za su ji ilimi aka ba su kuma sun san shi sun gane. Amma idan ka shigo sai ka wurga tambaya ga ɗaya, tashi ka amsa mun kaza, sai ya kasa. Kai ma amsa, sai ya kasa. Kai ma amsa, sai ya kasa. To yanzu don hankalinsu ya dawo cewa yaya abin yake. To lokacin da za ka yi musu bayani, to zai zauna ba za su mance shi ba, kuma zai fi zama a jikinsu. To irin wannan usulubin Allah ya amfani da shi, bai ce Adam gaya musu dan ya san ba su sani ba, gaya musu wannan sunan abin, sai kawai ya hau gaya musu wannan kaza ne, wannan kaza, wannan kaza. Amma sai ya sanya cewa su tukunna su amsa, suka kasa. Me wannan? Suka kasa, ba su san shi ba. Sai ya ce to Adam yanzu koya musu. To a wannan lokaci sai suka ga abin da girma fiye da inda ibtida'an tun farko kawai an koyar da su ne. Kun ga ta nan ma muna koyan wani usulubi ko salon karantarwa, wanda Annabi sallama duk yana da waɗannan salon karantarwa, kamar yadda Imam Bukhari ya kawo wasu daga ciki a cikin Kitabul Ilmi a cikin Sahih. Daga ciki akwai wurga tambaya kamar yadda muka ji ɗin nan.
Kamar yadda Imam Bukhari ya kawo hadisin, ya wurga musu, ya ce mumini kamar wata bishiya ce mai amfanarwa, kuma tana amfanar da kowa da komai. Wace irin bishiya ce wannan? Sai suka yi ta faɗin bishiyoyin daji daban-daban, sai daga baya ya gaya musu dabino. To shi ne ake nuna usulubin Annabi sallallahu alaihi wurin karantarwa ne, a wurga tambaya tukunna, a tattauna, an gaza sai a bada amsa. To irin shi ne wannan wanda Allah ya yi mala'iku amfani da shi don su ga girman abin. Wa minha, har ila yau daga ciki, a wani bugu kuma aka ce wa fiha al-itibar bi hal abawai al-insi wal jinni wa bayan fadl Adam wa bayan fadl Adam wa afdalillahi alaihi wa adawati Iblis lahu ila ghairi zalika min al-ibr. A cikin wannan labari da ya faru tsakanin Adam da Iblis da Allah madaukakin sarki kanshi da kuma su mala'iku, mun fahimci labarin iyayen wanda suke rayuwa a duniya biyu, al'insu wal jinni, iyayen mutum da iyayen aljannu. Domin yanzu iyayenmu ne nan suke wannan tattaunawa. Adam shine yake wakiltar dukkanin mutane domin shine ubanmu. Duk yanayin tura halittar shi duk ya gangaro jikinmu, kamar yadda muka ji a wancan hadisin. Ya mance, mu ma muna manciya, in ji Annabi sallama. Ya yi kuskure, mu ma muna kuskure. Ya yi musu, mu ma muna musu. Wannan duka yanayin ƙwayar halittarmu ne, tun daga can haka muka gangaro. Muka ji ita kanta Hawa, duk da ba a zo kissanta ba, ita kanta muka ji wani hadisi yake gaya mana da ba duk ita ba da wannan abin da ta yi, da ba matan da za ta yi ma mijinta wayau. Wayau za mu ce da Hausa, wayau, wannan hali na mata haka, da ba matan da za ta yi wannan tsawon da, amma saboda haka ta yi ci wannan itaciyar da sauransu ta sa ya ci. To sai ya zamo mata ma haka suke, mata ma haka suke. Kuma ba yadda za ka yi, duk yadda kake, sai wannan dai haka kuka, haka za ku rayu dai, haka za ka rayu da matanka, haka za ka rayu da matanka. Ko da kai kana ganin ba wayau aka ma ba, ita kuma ta san ta ma wayau ne. Haka nan kuma abin yake tafiya. Kamar yadda ake ba da labari na littafan adabi na sarakunan Abbasiya da waɗanda suka yi a da da wanda suka yi kuma a na Uthmaniya, sukan yi littafan adabi irin Dare 1001 da wani Nasiruddin. Shi wai yana ma mutane wayo, sai wani ya ce yau bari ya zo ya mu wayo in gani, ni ko yau sai na ga yadda yake muku wayo kuke bi. Ya tafi ya same shi cewa na ji an ce kana ma mutane wayo, ni ko abin da nake so yau ka yi min wayon in gani, dan ni ban yadda kana da ma wayon ba balle kama wani. Sai ce abin da kake so kenan ma? Sai ce to in dai da gaske kake yi, to ka jira ni in ji in tunanin wayon, kuma zan so na in ma wayo. To haka suka rabu. Ya ce ni ko zan jira ka sai ka zo ka mun wayo. Shikenan tun da ya tafi bai waiwaye shi ba. Aka gan shi yana ta tsaye, kai wai me kake a nan? Ya ce ni da wannan mutumin ya ce zai yi min wayo, na ce zan ga wayan shi yau ya zo ya mun. Mutane suka warware suka ce to ai wayan kenan ya maka, ya tafi ya bakka nan. To shine mata da mazajensu haka ake ta rayuwa. Ko ka ce yau bata isa ta mun ba, cikin rayuwar hakan nan za ka kula da kyau ta maka su da yawa. In kuɗi ne ka ce ba za ka ƙara bata ba, ta cika tambayan kuɗi da yawa, to za ga yadda za ta zo maka ta wata hanya. Har na tuna wani yaro ɗan Amurkawa ne, ɗan ƙanƙani ba, shekarar shi yana jin 7 7, yana zaune da kakan shi, muna zaune wata ƙasa da su haka. Za ta tafi unguwa, sai ta kawo yaron gidan cewa da Allah a sa a riƙe mai hannu don ba ta gane mai yana zuwa gidajen wasu mutane, kuma mutanen an faɗi wasu abubuwa da suke yi wanda bai da kyau, ba ta so ta ɗauka har ta je unguwa ta dawo. Shikenan aka kawo min shi ɗaki kuwa na zauna da shi. Lokacin karatu bai yi ba, don haka muna jira sai lokacin ya yi. Yaron nan ya ce ai ya famance da rawanin shi, suna sa rawani a kai.
Ya ce amma kar ka damu, ba za ni ba, ba za ni ɗauka ba. Saboda wayan shi ya wuce hankali. Ya ce kar ka damu, ba za ni ɗauka ba. Tun da dama an ba da ajiyan shi ne ya sani, don haka ya ce kar in damu, ba zai je ya ɗauka ba. Su can da ya ce amma in ka ce in je in ɗauka, zan je in dawo. Ni kuma sai na samu natsuwa cewa yaron yana da ɗan hankali, tunda ya san an ba da amanan shi ba zai shirme ba. In aka ce je ya ɗauka, zai je ya ɗauko ya dawo. Sai na ce ka yi sauri, kana ɗauko shi ka dawo. So haka ba muke ta zama har magariba, uwar ta dawo neman ɗanta ba mu gan shi. Ina aka bani ajiyar yaro, ya mun wayo ya tafi. To haka Allah yake wasu mutane da wayo a kwakwalwarsu, duk yadda ka yi da su fa sai sun maka. Kai sai ka yadda da su da zuciya guda, amma ina sai su yi dabara su shiga su fita, su shiga su fita. To haka nan Allah kuma yi rayuwan, ya ce wa kazalika ja'alna menene ba'dukum li ba'din fitna atasbirun wa kana rabbuka basira. Wasun ku sun zama wasu fitina, za ku yi haƙuri da haka ko ba za ku yi ba? Allah da basira ya wannan rayuwar. To haka mata sai su zama mazajen su fitina ko wasu 'ya'ya, haka nan dai za a yi ta rayuwa. To nan an nuna mana cewa asalin ɗan adam ubanmu da kuma uban shaidanu shine uban aljanu, wannan Iblis. Kullum muna yawan tunatarwa kada a riƙa cewa Iblis mala'ika ne ya saba ma Allah ya zamo aljani, ya zamo shaidan. Shi tun asali dama, shi tun asali shi shaidan ne, abin nan aljani ne. Shi yasa Allah ya ce innahu kana min aljinni, innahu kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbih. Shi cikin aljanu yake, sai ma Allah taurin kai. Shi ba mala'ika ba ne tun asali. Allah yana iya hada duk waɗanda yake so ya hada a sama, kamar yanzu yadda ya kai annabawa, duk annabawa suna sama. Kamar hadari ne ko? To bari mu tsaya nan saboda mun zo ƙarshe insha Allah. Mun ji bayanin falalan Adam da kuma yadda Allah ya fifita shi akan wato adawan Iblis da ya yi mishi, ila gairi zalika min al-ibr, da waɗansu abubuwan kula. Sai mu kwana na insha Allah, sai mu tashi wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuk. Saboda hadarin da sauransu muna iya tambaya ɗaya. To bismillah. Na.
Ba wani Adamu sosai.
Eh.
Akan kalla, kamar da ka wani kissa Annabi Yusuf da iyayen shi da ƴaƴan shi lokacin suka je su same shi a kujerar mulki suka masu Shin an yi masu umarni da su mashi sujada ko kuwa daga zuwa na kace daga zuwa sai suka faɗi suka sujada?
Na. Na na. A shari'arsu an ba da dama ku yi ma manya sujada. A shari'arsu ta abin nan annabin Allah Yaqub da kuma shi Yusuf, an ba da dama ana iya yin sujada ga manya domin girmamawa. Domin za ka ga banda nan ma a fadar sarki ana zuwa a yi sujada ga sarkin gurin. Kuma annabin Allah Yusuf bai hana ba, wanda ya nuna an ba da dama yin sujudan gaisuwa a tsakaninsu cikin shari'ar su kenan. Don haka ba laifi ba ne kamar da Allah nan ma ya sa a yi. To amma a shari'ar Annabi sallama sai aka hana. Da shari'ar Suleiman da wasu annabawa wanda aka ba mu labari an hana, ba a sujada ga kowa sai ga Allah kawai. Su a shari'ar su an ba su dama. Shi yasa malaman usul suke cewa wato shari'a na man kana qabluna, shari'ar wanda suke kafinmu, to wannan tana zamowa ne shari'ar mu idan an shar'anta mana. Amma idan ba a shar'anta mana ba, ba ta zamowa shari'a gare mu, sai ta zamo kawai su ne suke da wannan shari'ar su kadai. Amma mu in an shar'anta mana to ta zamo mana shari'a. Akwai su da dama cikin Alkur'ani an ba mu labarin yadda su a nasu shari'ar aka ce su yi, mu kuma a namu sai ya zamo daban. Ana ba mu ne don mu san al'ummomi sun rayu kafin mu.
Salamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da Allah akwai wani tambaya da za ka fahimta da mu ko ni.
Na.
Shi Bilkis aljanu ne ko mutum ne?
A mutum ce. Sarauniya Bilkisu mutum ce.
Na'am.
Amma shi annabin Allah Suleiman ne yake mulkin aljanu.
Na'am.
Yana mulkin aljanu da mutane da dabbobi da kwari da sauransu. Shi yasa yake cewa a yi mai kaza, nan da nan sai aljanu su je su yi su dawo. Amma ita Bilkis mutum ce, ita tana ƙasar Yaman.
Tana ƙasar Yaman, akwai fada shi cikin ibada ba.